بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Litinin, 10 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira na da shekara 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan Septambar, miladiya shekara ta 2023. Hadisin mu na yau: عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: آية الإيمان حب الأنصار، وآية النفاق بغض الأنصار. رواه البخاري. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi Anas bin Malik al-Khazraji al-Ansari, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. Wannan babban sahabi Anas bin Malik shine rawaito, ya ce tabbata manzan Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: ayatul iman hubbul ansar wa ayatul nifaq bughdul ansar. Alamar imani shine son al-ansar, alamar munafinci shine ainihin ƙin al-ansar. Ma'anar hadisin kenan a taƙaice. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. ‘Yan uwa, al'ansar su ne ainihin mutanen Madina wanda ainihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi suka yi hijira zuwa a gare su. Sun nuna musu ainihin ƙauna da soyayya, sun karɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi ainihin hannu biyu biyu, sun taimaki addini da ainihin rayukansu da dukiyoyinsu da iliminsu da shawararsu. Don haka ainihin mutum ya ji cewa ainihin yana son al'ansar, wannan ainihin alama ce ta cewa yana da ainihin imani. Mutum ya ji cewa yana ƙin al'ansar, wannan alama ce ta cewa akwai munafinci a cikin zuciyar shi, akwai datti a cikin zuciyar shi. Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Allah ya samu daga cikin masu sauran magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Allah ya maido da mu akan koyarwa addini maidowa na gari. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya da arziki mai yawa mai albarka a cikin ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai. Allah ya tsare mu ya kare mu game da fitintunu da tashin hankali. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Marigaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa su huta. Mu da muka yi saura, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci. Allah ya ɗauke mu muna masu imani, kada Allah ya ɗauke mu da haƙƙin wani akan wuyayenmu. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin damuwoyi kala-kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci da ɓacin rai da cuta, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah ya tabbatar da mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya biya mana dukkanin buƙatunmu duniya da lahira a cikin sauƙi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.